San da cewa addini sai an koya, kuma wallahi sai ka je makaranta.
Ya kai ɗan uwa musulmi, shin wace irin alaƙa ce tsakaninka da Alƙur'ani mai girma? Ko ka iya karanta shi daidai kamar yadda Allah Ta'ala ya saukar da shi?
Abun a tausaya ne, mutum ya shekara 40 a duniya, shekara 50, wallahi bai iya Fatiha ta kirki ba.
Mafi yawa karatun Alƙur'anin mu cike yake da kurakurai kasiran jiddan. Mafi muni da hatsarin ma shine kuskure a cikin karatun Fatiha, uwar Ƙur'ani.
Fatiha wadda sai da ita za a yi sallah, har yanzu gairin magarubi yake cewa.
Masu buƙatar koyon karatun Alƙur'ani, nesa ta zo muku kurkusa. Ku kasance da sabon shirinmu mai suna Mu Koyi Karatun Alƙur'ani da Ingantuwar Sallolinmu, tare da shehin malami gwanin Alƙur'ani, Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya, ƙarƙashin kulawa da ɗaukar nauyin Cibiyar Musulunci ta Riyadu Sunna Multimedia, haɗin gwiwa da Nuru Sunna Online. Shiri ne na mako-mako da zai rinka zuwa muku a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube. Ku tare mu cikin wannan shiri domin ku gyara karatunku na Alƙur'ani, musamman ma don ingantuwar sallolinku.
والرضا وهو الدليل لجنة الرحمن.